Idan aka ce manyan motoci masu ƙarko da inganci, to suwaye? Sai YAM Worldwide Ventures da Abbabi Motors Nigeria Limited. Motoci na gaske masu ƙarfi masu inganci. Ka zo yau ka zaɓi naka, komai nauyi, komai irin ƙarfin aikinka.
YAM Worldwide Ventures. Daga Iveco zuwa Howo, daga Body zuwa Katafila, muna ba da abin da ya dace daidai da buƙatar ku.
Muna da motoci masu inganci, ƙarko, nagarta. Ku yi hulɗa da mu domin ku samu kaya masu inganci da biyan buƙata a kan lokaci.
Ina kamfanoni, 'yan kasuwa da ɗaiɗaikun attajirai? Har yanzu dai kamfanin YAM Worldwide Ventures su ne suka yi fice kuma suka shahara, suke jan zarensu a wannan zamanin, suke riƙe da kambin inganci wanda ya tabbatar da su akan samar muku da ingantattu, nagartattun manyan motoci na gani na faɗa kuma na zamani. Ofishinmu na nan a number 3A opposite Federal Secretariat ko a Gidan Gano, Dalar Gyada, Katsina Road, ko a ofishinmu da ke Bypass Na'ibawa Flyover, duka dai a Kanon Dabo. Don neman ƙarin bayani sai a kira 09033333288 ko 08056365666.
YAM
Worldwide Ventures.
Ginshiƙin aminci, inganci
da kuma kyakkyawan nasara.
Yaran gida.
Sanadin soyayya na riƙe alkawari ni yaran gida. Kin birge ni da tsari, ba hange babu ni, kika sama min sauyi, kin ɗau yaran gida kika ajiye daura, kuma alkawarin so ban riƙe ba za a raba mu da juna ba.
Kabir, shi so na gaskiya ba a baki ake gane shi ba, a ido ake ganin shi.
Kabir, me yasa zaka cutar da ni? Sannan ka cutar da kanka. Kana so na. Kuma kai ma ka san kana so na. To menene haka? Kunya? Tsoro? Ko salon ƙasƙantar da kai na jin cewa kai baka kai ba, wahalalle shine mai neman abun da bai dace da shi ba.
'Yan gidanku sun tsane ni, Bahijja, kuma gashi kina sona. Wanne zan ɗauka? Idan na ɗauki naki, na rasa aikina, na rasa abin da zan kai wa iyayena.
Idan ka ɗauki nasu fa?
Na zauna lafiya da aikina.
Ka yadda samu da rashi duk na Allah ne? Ta yaya za ka yarda? Wai dole sai wani ya baka za ka rayu. To idan shi ɗin ya rasa fa, ko ya mutu, sai kai ɗin ka mutu? Kabir, duk aikin da aka yi shi da himma, to nasara ake yi. Ruwanka ne ka bayyana ko ka farraƙa.
Bahijja. Bahijja.
Mun riƙe ba za a raba mu da sanadin soyayya na riƙe alƙawari ni.
Saboda Allah annabi, akan me? Ke da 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 ta ina so ki gaya min daga gidan uban wa kike yanzun nan? Ba magana ake maki ba? Okay, to kin je kin biya wancan dan iskan yaron ko? Kin je kin biya mara wannan yaron mai tara gashi sai ka ce shekarun tsaye ko? Warkan to yanda yake dan iska haka yake so ke ma ya mai da ke yar iska ko? To alhamdulillah, tunda ke ma kin musahunsa. To yau na ga uban da zai ƙwace ki a hannun Kawu Sabo. Billahi lazi. Wallahi yanzu nan ma wajen shi ma nan nufa. Billahi lazi yau zaki gane baki da wayo. Ai dama na gaya mar. Na gaya mar ai. Shi ne ya kawo wannan sakan ai. Billahi lazi yau kin gane baki da wayo. Munafukar banza, munafukar wofi. To ki wuce ana maki magana, munafukar banza, munafukar wofi ba.
Kin birge ni da tsari, ba hange ba buri, kika sama min sauyi, kin ɗau yaran gida kika ajiye daula, kuma alkawarin so mun riƙe ba za a raba mu da juna ba.
Shi so na gaskiya baya taɓa guduwa kuma baya taɓa zamewa. Ina son ka, shi yasa har na tako na zo wurinka. A tafiyar da za ku yi birni, fata na Allah ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya.
Kin birge ni da tsari, ba hange ba buri, kika sama min sauyi, kin ɗau yaran gida kika ajiye daula, kuma alkawarin so mun riƙe ba za a raba mu da juna ba. Sanadin soyayya na riƙe alkawari ni yaran gida. Kin birge ni da tsari, ba hange ba buri, kika sama min sauyi, kin ɗau yaran gida kika ajiye daula, kuma alkawarin so mun riƙe ba za a raba mu da juna ba. Sanadin soyayya na riƙe alkawari ni yaran gida. Sanadin soyayya na riƙe alkawari ni yaran gida.
Ina littattafai na da na ajiye a nan gurin?
A'a, Kausar, da yake na ga zan ɗan gyaggyara gurin shine sai na kwashe sai na kai miki ɗaki.
Na ce ki daina taɓa min kaya in na ajiye.
Allah ya baki haƙuri.
Kausar, me kike shirin yi mata? Babu Saratu ce.
To me yasa take taɓa min kaya in na ajiye?
To ba gyara miki ta yi ba?
Ina ruwanki? Shigar mata zaki kenan ko?
A'a, ni ba haka nake nufi ba, ki yi haƙuri. Baba Saratu, dan Allah ki yi haƙuri.
Halima kenan, ai babu komai. Ita fa wannan yarinya babu wani abu, ƙuruciya ce. A haba Halimomi, haba Halimomi, na aiki na ne. Maza ki ba, na gode. Na gode. Hali dubu wan kyau. Na godiya da kulawa da kike bani. Kin ji ko ya albarka? Allah ya miki albarka. Na gode. Allah sarki, yar arziki. Allah sarki. Ita kamar ba a gidan masu kuɗin take ba yarinya, ita mai hankali.
Halinsu ba iri ɗaya da wannan yarinyar ba. Ita wannan yarinya irin ƙuruciyarta kenan. Ta rashin hankali, ta rashin kan gado. Shi kenan saboda kana talaka ka zo kana aiki sai a raina ka. Yarinyar nan duk inda ta ɗebo bala'inta da ɗebo shararta ta ɗebo shegantakarta kawai sai ta sauke akan Baba Saratu. Allah kana kallo, Allah kai ne mai gatanmu. Allah ka shiga cikin lamarinmu. Nema ne, Allah ya kyauta.
Ke da Allah malama, ba kya gani kina share mutane ne? An gaya miki kayana irin naki ne?
Haba Kausar, ba kya ganin babba ce wai? Ba ki ga irin maganar da kike faɗa mata ba ne?
Ba komai Halima, ne ban ma ji shigowar ku ba. Sannun ku da shigowa.
Dan Allah ki haƙuri Baba Saratu.
Ba komai, inda sabo ai na saba Halima, ba komai.
Ba ruwana da girman ta, kinga kayana sun fi min daraja a kanta. Wallahi idan kika kuma share ni sai ranki ya ɓaci saboda kayana ba irin naku ba ne.
Kabir, ya hanya? Da fatan ka iso lafiya, fatan kowa lafiya. Ina fata dai ka ci abinci.
Lafiya ƙalau, amma ba lau ba. Irin halin da na zo na tadda ki Umma a ciki. Abin adon mutum shine iliminsa da ladabinsa, kyan halinsa da cikakken renonsa. Kyan tufafi ba shi ake ado da shi ba. Idan mutuncin mutum ya yi dauɗa kuma bai sabo da mugun hali ba, to duk mayafin da ya yafa duk dauɗarsa to ashe mai kyau ne. Tarbiyya a bayyane take, kuma rashin tarbiyya ma a bayyane yake. Umma, ki wa mara lafiya uzuri tare da fatan Allah ya ba shi lafiya.
Kai kuma daga ina? Ta ina ka shigo? Ina mai gadi?
Dan Allah Baba Saratu ki yi haƙuri, ban san lokacin da Kausar ta canza ba, amma insha Allahu za a gyara.
Ba komai Halima, ba komai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baba Saratu.
Na'am.
Yau da wuri haka?
Kin gani.
To ku zauna mu.
Yau. Ikon Allah.
Har kin gama?
An yi abin da aka yi, yaro na ne kin gan shi Kabiru. Kawo lodi. Shi ne ya zo gaishe mu, na ce to bari ya zo ya gaishe ki.
A'a, su Kabiru an girma. Ikon Allah. Lafiya ƙalau. Ijan haka ya koma? Tubarkalla masha Allah.
Ai girman ɗan mutum ba wuya.
Wallahi haka ne. Ye.
Hajiya, muna godiya da abin alkhairin da kike mana. Allah ya ƙara arziki da nisan kwana.
Wani irin godiya? Eh, ai mu duk abin da ka sani Babu Sarar take mana ai rabu rabinsa ba mu biya ta ba. To bara in kirawo Kausar sai su gaisa.
Allah sarki, Kausar da Halima ai sun gaisa da suka shigo.
A'a, yaushe ta shigo ban sani ba.
Eh, da suka shigo bayan mun gaisa ma suna gabatar musu da shi sai suka bi ta ƙofar baya.
A'a, to alhamdulillah. Ikon Allah.
Yara masu hankali.
To ni ina ga zan zo in koma saboda dama lodi muka sauke.
A'a, ina za ka tafi? Baba Saratu, ki je ki kai shi masauki. Ya je ya huta, in ya so gobe sai ya tafi.
A nan ma sai ya kwanciyarsa ko?
Eh, ba matsala wallahi, ai duk ɗaya ne.
Let me go and meet Baba Saratu.
No, please. Ba kya ganin dare yayi? Haba Kausar, ki dinga saurara wa wannan baiwar Allah mana. Ba kya ganin shekarunta sun ja? Don Allah ki daina wannan ɗabi'ar. Kullum ina ƙoƙarin in fahimtar da ke, amma ba kya ɗaukan shawara.
Kin gama?
Eh, na gama.
To bari in tambaye ki.
Ina jin ki.
Amma fa kar ki ce na faɗa miki magana.
To ina jin ki, faɗa in ji.
Wai ita wannan matar babar ki ce ko kuwa yaya?
A'a, ba babata ba ce, amma uwa muka ɗauke ta. Saboda shekarunta za ki duba, ba ita ba.
Ke? Tunda ba babar ki bace ba, kar ki ƙara yi min magana a kanta.
Shikenan.
It's okay. No problem. Yeah.
Baba Saratu! Baba Saratu!
Lafiya, me ya faru?
Babarka nake nema, za ta siyo min kati.
Kati a cikin daren nan?
Eh.
Tana bacci, ki kawo in siyo miki mana.
Ba na buƙatar ka siyo min, ita nake buƙatar ta siyo min.
Kabiru. Kausar, me yake faruwa?
Yaron ki zaki tambaya me ya faru.
Kabir, wai me haka ne?
Kira ki ta wai ki siyo mata kati, shine nace ta bani, ni zan je in siyo mata.
Dama kati na ce za a siyo min, kuma na fasa a siyo min.
To ai wannan ba wani abu ne mai matsala, Kausar, kawo sai a je a karɓo miki.
Ba na so, na fasa siyan katin. Ba na so. Kuma ina so ki gaya ma wannan yaron naki ya tattara kayansa a daren nan ya bar gidan nan kafin safiya.
Ikon Allah, wai malamai sun ga giwa. To yanzu dan Allah, dan Annabi, in ban da dai abu irin na ɗan masu kuɗi, ya za a cikin daren nan a ce mutum ya tattara kayansa ya bar gida? Kuma ke yarinyar nan ba ke kika ba mu matsuguni a cikin gidan nan ba, kawai saboda isa da mallaka wai yi wa ungulu kuɗin ƙasa? Allah ya kyauta. Ko mu je.
Mu je, Umma.
Idan aka ce manyan motoci masu ƙarko da inganci, to su waye? Sai YAM Worldwide Ventures da Abba B Motors Nigeria Limited. Motoci na gaske masu ƙarfi masu inganci. Ka zo yau ka zaɓi naka, komai nauyi, komai irin ƙarfin aikinka.
YAM Worldwide Ventures. Daga Iveco zuwa Howo, daga bodi zuwa katafila, muna ba da abin da ya dace daidai da buƙatar ku.
Muna da motoci masu inganci, ƙarko, nagarta. Ku yi hulɗa da mu domin ku samu kaya masu inganci da biyan buƙata a kan lokaci.
Ina kamfanoni, 'yan kasuwa da ɗaiɗaikun attajirai? Har yanzu dai kamfanin YAM Worldwide Ventures su ne suka yi fice kuma suka shahara, suke jan zarensu a wannan zamanin, suke riƙe da kambin inganci wanda ya tabbatar da su akan samar muku da ingantattu nagartattun manyan motoci na gani na faɗa kuma na zamani. Ofishinmu na nan a number 3A opposite Federal Secretariat ko a gidan Gano Dalar Gyaɗa, Katsina Road, ko a ofishinmu da ke bypass Na'ibawa Flyover, duka dai a Kanon Dabo. Don neman ƙarin bayani sai a kira 09033333288 ko 08056365666.
YAM
Worldwide Ventures.
Ginshiƙin aminci, inganci
da kuma kyakkyawan nasara.